To, alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, su matasa su ne ginshiƙin kowane al'umma. Duk wata al'umma da kaga ta ci gaba dogare ne ga matasanta. Kuma ba wani al'umma a duniya, a tarihin duniya gabaki ɗaya, da ta ci gaba ba tare da matasa ba. Matasa su ne al'umma kuma su ne shugabanni na gaba in Allah ya sa da rabo. So don haka mu makasudin shiganmu siyasa tare da marigayi Abba Bello Muhammad, Allah ya masa rahama, kamar yadda ka ce, mun zauna mun yi mu'amala da mutane, mun yawo ƙasashe da ƙasashe a cikin nan jihar Najeriya da ƙasashen Afirka da duniya baki ɗaya. Mun ga irin yunƙuri da rawa da matasa suke takawa wajen ci gaban al'ummarsu. Sai kuma muka duba muka ga nan jihar mu ta jihar Kebbi an baro matasa baya. To shine ainihin makasudin ma dalilin shigar mu siyasa tare da marigayi Abba Bello Muhammad, Allah ya masa rahama. Kuma muna da tsare-tsare iri-iri daban-daban na yin ƙoƙarin ganin cewa matasan jihar Kebbi sun samu ɗaukaka, sun samu sana'a, kuma sun dogara da kansu, kuma har abin da zai zamanto da cewa jihar gabaki ɗaya ta ci gaba.
Shi kanin naku yanzu Allah ya kaddari bayan rasuwar shi aminin naka, shine Allah bai wannan kujera, kuma har aka ci nasara yana dan majalisa mai wakiltar Birnin Kebbi, Kalgo da Bunza a tarayyar Najeriya.
Na'am.
Shin wace shawara ka bashi ko kake ganin yanzu za ka iya bashi domin ganin ya buɗe ƙofa wa matasan jihar Kebbi domin samo musu hanya ta dogaro da kai?
Na'am. To, kamar yadda na yi maka bayani, shi dai ɗan majalisar mu na jihar Birnin Kebbi Kalgo Bunza, mai wakiltar jihar Birnin Kebbi Kalgo Bunza, Ibrahim Bello Muhammad, ƙani ne a gurinmu, ƙani ne ga marigayi Abba Bello Muhammad. Ya riga yana cikin system ɗin. Muna da already, muna da blueprint. Ko kamun shi ya zo, muna da tsare-tsare wanda aka tsara akan yadda za a tafi yadda lamarin matasa, empowerment. Muna da different empowerment programs da muka shirya na matasan jihar Kebbi. So shi yanzu adopting kawai wannan blueprint ɗin ya yi, sai kuma ƙila nashi tsare-tsare da ci gaba da wanda zai iya kawowa, saboda shi ma matashi ne, kamar yadda ka sani ya fi mu ƙurciya, so ƙila ya fi mu ilimi akan wasu abubuwa da ya shafi matasa. Amma already akwai blueprint, kuma so far so good, har yanzu ba mu ga ya kauce daga kan wannan blueprint ɗin ba. To, kamun in je nan, ina so in ƙara ja hankalin matasa jihar Kebbi. Magana ta gaskiya, babu abin da ya fi sana'a. Gwamnati ba za ta iya riƙe kowa da kowa ba. Kuma dogaro da ake da gwamnati shi ke hana al'umma ci gaba, saboda nauyi yana ma gwamnati yawa. So don haka ina kira da matasan jihar Kebbi, akwai opportunities da yawa. Mu yadda muke kallon jihar Kebbi, ko kuma mutane da muke tare da su can yadda suke kallon jihar Kebbi, suna yi ma jihar Kebbi kallon wani gold mine da su in za su samu dama su zo ganin suke kawai arziki za su yi. Kuma haka ne, yau Najeriya babu jihar da tafi jihar Kebbi harkar noman shinkafa da wasu abubuwa. Sannan bayan haka babu wata ƙasa ko wani state da ya fi jihar Kebbi zaman lafiya, babu shi duk faɗin Najeriya. So ka gani, ya kamata su yi amfani da wannan dama da Allah ya bamu na zaman lafiya da muke yi, sannan da opportunities na ƙasa da Allah ya bamu, mu yi amfani da wannan dama mu bunƙasa rayuwarmu da economy na jihar Kebbi. Akwai a lot of things da za a iya yi na matasa, sana'o'i da yawa da ya danganci noma da wasu abubuwa da yawa.
Kullum akwai wani yaro da ya zo jiya nan ya yi mini gyaran wayan wuta, yaro ƙarami kaman ƙila shekara 16. Wallahi abun nan ya burge ni sosai. Kuma har na ɗauka alƙawalin cewa zan taimake shi da kayan aiki saboda ya burge ni abin da ya yi da yadda ya yi da waya. Kuma cikin dare duka cikin minti ƙalilan ya zo ya yi aiki har ya samu kuɗi naira kusan 10,000. To idan mutane za su riƙe sana'ar hannu, to ina ga cewa in Allah ya yarda za mu samu mu zama independent kuma mu rage dogaro da gwamnati. So game da tambayan da kuma ka yi a game da ni, ni manomi ne kuma ɗan kasuwa. Ina harkar kasuwanci daban-daban. A kasari ina cikin manya-manyan mutane da ke shigowa da sola ƙasar nan ta Najeriya daga China. Kuma har yanzu muna ma tunanin cewa za mu fara assembling solar equipment ko kuma solar abubuwa a nan cikin ƙasar Najeriya. Kuma in Allah ya so ya yarda, jihar Kebbi yana gurin da muke tunanin cewa za mu kafa wannan kamfani tare da haɗin gwiwa ko haɗin gwiwa na abokanan kasuwancinmu da suke ƙasar China. So insha Allahu kwanan nan za mu haɗa wannan kamfani a nan jihar Kebbi. Kuma ni manomi ne. Duk wanda ya san ni a ƙasar nan ya san ni a zaman manomi. A shekara ta 2014, lokacin President Jonathan, ni na samu kyautan matashi da ya fi kowa noma a jihar Najeriya. Kuma na samu kyaututtuka da ƙarfin gwiwa daga gwamnatin Najeriya da har shi mai girma shugaban ƙasa Goodluck Jonathan Ebele ya bani kyauta. Sannan kuma ma'aikata ta noma ta ƙasa ta tallafa mini sosai ganin irin ƙoƙari da nake wajen harkar noma. Yanzu haka a gonata aƙalla ina da kaji masu ƙwai sama da 100,000. So ba abin da nake yi wanda ya fi noma. Kuma yanzu haka zan shiga harkar sarrafa shinkafa da sauran abubuwa.
Allah shi taimaka.
To amin ya Rabbi.